Wannan ƙididdiga da aka yi, wannan ƙididdiga da aka yi sai ya nuna mana cewa akwai matsala. Ke da Allah subhanahu wata'ala ya baki mijin aure da kike wasa da shi, kine lagalagalar shi, akwai matsala. Yaya za a yi yau, idan ban manta ba, a wannan gari na Gombe, some years back, ina ji kamar shekara 3 ko 4 da suka gabata, an taɓa mass auren zaurawa a garin nan, haka ne? A Kano an yi, a Kano an yi. Ni a garin nan na zauna da waɗanda mazan suka gudu suka bar su a garin nan. A Kano. A Kano na zauna da waɗanda aka ba su jari, mazan suka, bayan sun gama extract ɗin abin da suke buƙata, suka gudu suka bar matan a Kano. Now, a nan kuma tun 2012, 2012, yau muna magana shekaru nawa? Muna magana shekaru, mun shiga na nawa kenan? Na tara ko? 2012, 9 years kenan muka shiga. Al Jazeera ta wata report ita kuma, lungu-lungu, sako-sako. Aka ce duk duniya ina ne ya fi mutuwan aure, sai aka samu wani gari ne kawai India ya fi Najeriya mutuwan aure. Wannan garin da ya fi Najeriya mutuwan aure, saboda su mata ne, mata ne a wannan garin suke auren maza. Na biyu a duk duniya mu ne Najeriya, har yau ba mu sauka a wannan position din ba. Malamai hankalinsu ya tashi, aka keta Afirka, aka samu mu ne na farko dama automatically, tunda mu ne na biyu a duniya, mu ne na farko a Afirka. Aka leka, wallahi ba a samu matsala ko ina ba sai a Hausa Fulani. A Hausa Fulani mu ake koriya aure. Da wannan ne aka zo aka samu matsalar. To menene matsalar? Sai aka gane mun take jazibiyar mu a matsayin mu na 'ya'ya mata. Ba mu san ke ba, ki san ke 'ya mace ba. Abinda muke fighting for shine ki ce ke housewife. Ba ma fighting for homemaker. Homemaker, idan baki zama homemaker ba, wallahi, wallahi, wallahi muna da matsala har gobe. Wannan jazibiyar da ake magana na 'ya mace, jazibiya, Allah subhanahu wataala ya halicci kowace 'ya mace da jazibiyarta. Yana cikin ɓargo a ɓoye. Wannan jazibiyar da Allah ya halicci 'ya mace da shi, shi ya sa mace idan ta yi fitsari, don ƙarfin jazibiyarta, saboda wannan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mace ta yi fitsari, ba yayyafa ruwa ake ba, ko jaririya ne wanke shi ake yi. Saboda ƙarfin jazibiyan 'ya mace, shi yasa ake raba musu wurin kwanciya. Mace ana raba musu wurin kwanciya da ɗa namiji idan ta kai shekara 10, because yana fisga. Shi ake kira da turanci magnetic force. Jan namiji yake yi. Amma karam da muka sani, kuran ƙarfe, kuran ƙarfe yana da wani abu. Za mu gani wata ran an jima kuran ƙarfe zai zo ya zamanto ba shi da ƙarfi, ko an jima za a sa ba zai kama ba. To haka, a lokacin da aka haife ki, lokacin da kika fara balaga, a lokacin nan ne wannan jazibiyan yake boosting out. Idan jazibiyan ki ya fara boosting out a lokacin da kika fara balaga, za ki ga wata murmushinta ne yake jan ɗa namiji. Wata za ki samu tafiyanta ne, wata za ki samu gabanta ne, girjinta, wata za ki samu bayanta ne, wata za ki samu kawai dimple ɗinta ne, wata za ki samu kawai tana da gashi, gashin da ba a gani ba, za a yi waye, za ki samu wannan. Mace mai jazibiya, saboda ƙarfin wannan magnetic force ɗin, idan aka kulle ɗakin nan yanzu, idan mace mai jazibiya aka sata a cikin duhu a nan, babu ɗa namiji a nan gurin, a sata a duhu, wallahi idan ya zo wucewa zai ja shi. Bai ganta ba, bai san mace tana zaune ba, zai ja ta. Da wannan aka yi mana gata, musulunci ta yi mana gata, ki rufe jikinki ta yadda za a gane ki, a mutunta ki, a san ki san wannan. Now, wa'annan jazibiyan muke zubar da su. Jazibiyan da muke magana, muna magana hormonal agents, hormones ɗin jikin mutum da yake canza ya tashi daga wani matsayi ya koma wani matsayi. Wa'annan jazibiyan da ake magana yana iya wargajewa ya tashi daga wani matsayi ya koma wani matsayi. Misali, mace idan yau aka same ki, kika zo misali yanzu, misali a ga mace ta sa jeans, ta ɗauki AK-47 tana tsallake nan, sai kiga ko ana ce wancan kaman mace. Me yasa ka ce kaman mace? Saboda ba halin mata ba ne. Haka ne ko ba haka ba ne? Ba halin mace ba ne, kaman mace. Idan aka zo yau za a samu bera ko a zo a samu maciji za a kashe, sai a ganki kina kashe maciji, kin fita daga wannan layin. Automatically you are out of wannan layin. Mace an santa da tsoro. So wannan idan aka zo yau misali kina faɗa da ɗa namiji, abin da ya kamata ya fito daga idonki shine hawaye, ya karya shi.
Domin hawayenki karya shi yake. Amma idan kika fara cewa, "If you touch me, I will revenge, I will give you back what you don't expect. Ka taba ni ka gani," kin fita daga wannan layin. Kin fita daga wannan layin a kwata-kwata, you are out of wannan layin. Now sai mu duba, wannan shine jazibiyar ta halitta da kika zo da shi, ko da namiji zai ganki, a ya ganki fara doguwa, ya ganki kyakkyawa, ya ganki waye, attracting ɗinki, jariya, waye waye. To akwai jazibiyan kuma da ake neman sa. Shi wannan kuma ke kike aiki ki same shi, ke kike aiki ki samu wannan jazibiyar. Wani aiki zaki ki samu wannan jazibiyar? Aikin da zaki ki samu wannan jazibiyar, na farko akwai killace magana, ba kya fita daga maganan ki da kika samu na tsari zuwa wata magana. Ɗaya kenan. Abu na biyu, ba za ki riƙa cin cingom akan titi kina bazar bazar kina tafiya ba. Abu na uku, ba za a ganki da rashin kunya ba, yana karya shi. Abu na huɗu, ba za a ganki da datti ba. Misali, a ganki da datti kamar ki zama kazama. Abu na biyar, ya kamata ki sani cewa a matsayinki kina da ilimi, ilimin da zai keta shi ya riƙe wannan jazibiyancin. Muna ganewa? Wayannan kaɗan ne daga cikin abin da yake riƙe su. Sannan abu na uku, akwai jazibiyatul mahabal. Shi kuma jazibiyatul mahabal shine wanda ake haifan mace da shi, shi kuma ba a gane shi sai an yi aure da ita, sai an yi mu'amala da ita ake gane shi. Kuma wannan shi ake gane shi. Yadda ake gane shi kuma, all along da mun sani iyayenmu, idan muka zo muka duba, ana samun matsala ne ta wurin cin abinci. Abincin da muke ci yanzu yana cikin abin da yake kassara shi ya lalata shi, because har yanzu ba mu san me ya kamata mu ci ba, me ya kamata mu gyara jikinmu da shi a matsayin mu na 'ya'ya mata. Ya kamata mu san wannan. Idan baki san shi ba, you are in trouble. Wannan kuma matsala ce wanda zai sake yi miki illa ya bata ki. To out of wannan jazibiyar, ya kamata ki sani cewa wannan idan kika zo yanzu kullum ana cewa a'a, 'ya'ya mata ku yi lalle. Me yasa ake lalle? Me yasa ake lalle? Because it's a protector. Strong antibiotics ne a jikin ya mace. Ɗaya kenan. Ya mace tana da wani abin da ake kira a cikin jikinta, ana kiransa dodalan baseline. Wayannan dodalan baseline su ne sojojin da suke cikin cikinta, suke cikin mahaifanta. Dodalan baseline ɗin nan su suke producing ɗin lactic acid. Lactic acid su ne sojojin da yake fita daga gaban ya mace ya protecting ɗinta. Kullum yaumin idan muka waye gari sai ki ga mata suna cewa a'a, maganin matsi, maganin matsi, maganin matsi. Kina ganin kina yawon biye biyen maganin mata saboda ba san abincin da za mu ci ya gyara mana jikinmu ba. Za ki ga namiji kawai yana ganin ki, wani ya ajiye ki ne saboda mahaifiyarsa ko mahaifinsa, amma kin kasa coping a gida, ki buga ƙasa da sama. Yana da wata mata ƙazama ga ta barkate kina ganin ta, amma ya kasa rabuwa da ita, ya kasa rabuwa da ita kawai. Sai ki buga, sai ki ɗauka asiri ne, baki sani ba jazibiya is very strong. Idan har baki iya kama ɗa namiji da wannan jazibiya ba, you cannot fight any man. Ba za ki iya ba, ba za ki taɓa iyawa ba. You cannot do it, ba za ki iya ba. So out of wannan da ya kamata ki ci, misali a matsayin ki na ya mace, ya kamata mu sani cewa daga nama da muka sani, naman saniya yana digesting a jikin ɗan adam bayan awa 8. Bayan awa 8 idan kika ci strong food, kowane oily food idan kika ci a matsayin ki na ya mace da yake ƙara calories a jiki, ki zamanto kina da ƙiba barkatai, babu shape. Idan kika zauna sai ki ɗauki ruwan sanyi a fridge, sai ki daddanna, ki danna. Bayan wannan idan kika zo kika zauna, kowane abinci idan kika ci, akwai misali kamar tuwo, idan kika ci tuwo awa 2 yake yi kafin ya narke a jikin ɗan adam. Tuwo awa 2 yake yi. Ke ko kin ci tuwo, daga nan sai ki kwanta, mai aiki ce ta zo ta ɗaukar miki, ta kama hanya ta tafi. Aka kike yi. Za ki zo ki zauna, daga an aure da ke minti kaza, mijinki ya aure ki saboda ya ganki siririya, ya ga jikinki, an jima sai tumbi ya kunno kai, sai ki kai kina tafiya kina nishi, ba fasali ba komai. Saboda ciye-ciye. Kwai guda ɗaya kike buƙata, sai ki tara biyar shida sai ki ci. A matsayin ki na ya mace. Ba wannan ba, idan kika tara duka wayannan kika zo kika ci, to at the end of the day za ki zo kina haila, akwai abubuwan da ya kamata ba za ki ba kina haila. Ƴaƴan mutum suna ƙanana, mu monitoring ɗinsu. Da iyayenmu na da, kakanninmu na da, za mu gani zama idan kika buɗe kafa, za a haɗa ki, a haɗe miki kafa, maza a haɗe miki kafa. Za ki zo ne idan kina magana wannan kika yi, za miki tsawa, ki magana a tsari na ƴa mace. Amma yanzu babu. Sai ki zo ki ɗauki gyale ki rataya. Wayannan da muke gaya dodalan basalan da muke magana din na cikin mahaifan ya mace suna buƙatan ɗumi. Su ɗumi suke a cikin abincin ma. Idan kina haila, kun ga miyan ɗanyen kuɓewa, in kina haila ba a son mace ta haihu ko tana haila ko ta yi bari ta ci miyan ɗanyen kuɓewa. Ba a son ta ci miyan ɗanyen ayoyo. Ba a son ta ci miyan ɗanyen karkashi, saboda su high antioxidants ne su kuma.
Abin da zaki lokacin da kike haila, ba a son ki ci 'ya'yan itatuwa lokacin da kike haila. Allah ya halarci duniya abu huɗu, ya yi ɗan adam abu huɗu. Ya yi zafantaka, ya yi sanyantaka, ya yi busantaka, ya yi zafantaka, busantaka, ɗanyantaka da sanyantaka. Haka lokacin da ake sanyi, in ana sanyi me kike nema? Suweta, ruwan zafi ki sa. Haka ne? Haka ne ko? Wayannan shine bambanci. Idan ana zafi sai kiga kina cire riga, kina buƙatan iska. Idan kina mura, mura akwai muran iri biyu. Akwai muran da sanyi ne ya kawo shi, akwai muran da ƙura ne ya kawo shi, kowanne da treatment ɗin da ake masa. Eh, muran da ƙura ya kawo shi da muran da sanyi ya kawo shi. Muran da sanyi, muran da barkono ne ya tada shi kina atishawa, shi kuma ruwan sanyi yake buƙata. Muran da kika yi shi, shi kuma sanyi ne ya kawo shi kina running nose, shi ke bukatan ruwan ɗumi ya fita. They are two different. So akwai yadda ake treating mura daban-daban. Na wayannan deodorant Vaseline ɗin da muke magana, chemical ɗin da yake fita, kin ga suke fita, za su protecting ɗinki already. Idan suka protect ɗinki saboda suna da lactic acid, ke kuma sai ki ɗauki kowane irin sabulu that comes your way, kowane irin sabulu ki ɓata kanki da shi. A matsayinki na ƴa mace, a matsayinki na ƴa mace, sai ki zauna, tashi za mu zo mu kwanta saboda kawai kin yi aure, sai ki kwanta. Tashin asuba yana cikin abin da yake boosting wa ƴa mace ƙwayoyin halittanta. Za ki zo ke ba za ki azkar ba, babu karatun Alkur'ani mai girma, babu wanka da wuri, babu komai. A cikin abincin da za ki ci din, so nawa kike cin zogalen? Shi wannan da suke dankalin tura, dankalin Hausa, dankalin bayan sama in kika tafasa shi kawai ruwan dankalin Hausa za ki iya wanka da shi ki gyara jikinki. Yana da collagen. Yana da collagen. So nawa ke gyara jikinki da shi? Shi din so nawa baki sani ba. Amma abin da kika sani shine ƴaƴanmu na yanzu da duk wannan abinci da muke magana, za ki ci dawa an zayar da shi, gero an yadda shi, masara an yadda shi, baki iya sarrafa shi ba. Sai ki je ki ɗauki Indomie, sai ki fara ki ci taliya. Taliyan in aka ce ki vegetable soup, ki vegetable soup da za a zo a yi, ba za iya ba. Kukar ma yanzu ba za ki iya ba. Idan kika ɗauki kukan, sai a matsayin ki na Bafulataran Gombe, idan za ki yi kuka ko za ki yi taushe ko za ki yi wa, nemo na other places ki yi. A matsayin ki na ya mace, Juwairiya, I stand before you yau ina gaya muku na iya dafa shinkafa daban-daban 37. 37 dishes shinkafa zan dafa shi, 37 dishes. Shi kadai zan dafa ta shi 7 dishes. Yau ana zaune, yau idan kika yi fushi, mijinki ya fushi, wani irin siga kike ba shi haƙuri da shi? Da wani irin siga? Now, sai muna rating duniya yanzu, duniya da turawa da baƙaƙe da kowa na rating duniya, 95% ana da wannan ciwon sanyi. Sai mu koma analysis da malamai kuma suka yi. Suka ce abubuwa guda biyar yana kutsawa cikin auratayya, yana laga-laga da auratayya. A lagalagan da yake da auratayya sai mu duba. Na farko sai suka faɗa environmental problems, shine biyar. A matsayin ɗaya mace, wani irin training aka miki? Wani irin training aka miki a matsayin ki na ya mace da zaki fuskanci wani jarabawa na ɗa namiji? So ba za ki taɓa yin aure ba sai kin san wace ce ki, waye mijin da zaki aura. A cikin jarabawan da ake yi na auratayya, before going into matrimonial home, there are things you're supposed to know. Ke, me yake saki farin ciki, me yake saki bakin ciki, wani irin abinci kike fi son ci? Part of it. Shi ɗa namiji da zaki aura, a hiran da kuke yi da shi, duk hiran da ke zo kina ta sun koyar da kina ganki, labarin zai canza an jima yi aure. Ask him, sunana Juwairiya Usman Suleiman. An haife ni a wuri kaza, na yi makaranta a wuri kaza, na yi kaza, na yi kaza. Ni ba na son magaryaci, ina son mutum mai mutunci, mai kaza, mai kaza. Daga kin fara presentation ɗin kanki a wanda zai aure ki, gobe zai fara tantance kanshi before he comes around. Idan da ƙarya a ciki, zai tantance kanshi. You don't do that. Sai dai ki take pestura ki so kina ta ƙarya, ke karan kanki baki san kanki ba. So har a yi auren ki baki san kanki ba, iyayen ba su san waye za ba, burin su kawai a yi auren. Auren kuma yin ta ake, mutuwa take har gobe. Har yanzu kuma mun kasa gane points ɗin aure, kuma mu ne Hausa Fulani masu matsala har gobe. We cannot fight for it. We can't fight for it. Why? Muna zaune, in an je za a zo a aure da ke, sai a miki gado, a kai lefe, ya je na ta ciza yatsa yana ta Allah ya isa lefen sama. An cuce shi, an kawo damuwa. A baki nama, a baki komi, you can't cook. Presentation a matsayin ki na ya mace, you can't do it. Baki iya komi ba, you are just there. Ga kinan dai, ga kinan dai kawai. So malamai suka yi magana wannan biyan. Out of wannan environmental problems ake faɗa, ran da mace za ta yi aure, mijinki dole ki sani a rayuwarki me ya fi son ci, best food ɗinsa. Kun san abin da ya sake tambayan best food? Barin gaya muku. Na farko, idan namiji, mace bai kamata tana da sallo guda ɗaya na cewa miji ya yi haƙuri ba.
Wallahi, you can't fight a man with cewa to ka yi haƙuri yau, to ka yi haƙuri gobe. You just send you away. Abincin da kike ci, abincin nan da kike ci kullum kullum, kika tambaye shi me best food ɗin shi, ran da ya bata miki rai. Ana sana'a ne ba don ankon biki ba, ana sana'a don ka sustaining, kai sadaka a gidan aure, ka managing aurenka, ka samu hanyar shiga aljanna. Ɗauki kuɗinki, yi mishi abincin da ya fi so, ki feshe turaren da ya fi so, ki laɓe a ɗaki kina ta leƙe. When he comes around, yana zuwa dining, kwanan ma kin canza ta, yana buɗe ta, za ki ga ki kalle shi daga cikin ɗakin ki laɓe, za ki ga yana dariya because it's what he likes. Daga nan da bai niyan sallama ba, za ki ce na ina kike? Sanda zuwa yallaɓai, sanda zuwa. Yana zuwa, turaren da ya ɗebe shi, kin ga wannan abinci ya ɗauke 50%, 30% out of it ya bi saura 20%, 20% zai da bakin shi. Ke kin sa ma abin da kika min ɗazu baki kyauta, wallahi na san ban kyauta ba. Aka yi haƙuri, wallahi na san ban kyauta ta, na san ban, ni fa bana son irin wannan, yana bata mu rai. Ka yi haƙuri, I know it, I know, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. A wurin har kina da wani aji ne? Ke har kina da wani aji? Ina kika ga aji? Ina muke koyon auren mu ne yau? Problem da muke da shi shine series. Ki ce Omer da Zira ko the best, what do you call it, the best seasonal film ko shine Omer da Zira. Ki je ki buɗe Hausa novels kina karantawa, ki buɗe kinikan, ki buɗe Hausa fina-finai kina ta karanta. Wai a wurin wa'annan mutane, they are just looking for money. Guda nawa suka yi aure suka zauna? Tell me, actors, actresses guda nawa suka yi aure suka zauna? Ke da Allah ya miki baiwa, ya miki ni'ima a matsayin ki ta musulma da zaki aiki ki samu lada, wallahi summa tallahi la ilaha, if you don't do it, go back to your husband, bend down and beg him. Abin da yasa aka ce mu ne Hausa Fulani masu matsala, muna da yare a Najeriya irin su Yarbawa, muna da irin Inyamurai, shi yasa idan mazajen mu suka auro su ba ma iya competition da su. You cannot compete with them. Ba za ki iya competition da su ba. Suna da wani matsala su. Idan har ni na san wata Bayarbiya da na sani, aurenta ya mutu a Lagos, ta zo arewa, wallahi Bahaushe ne ya aure ta. Bayan shekara 15 sai Bahaushe ya ɗauke ta, Bayarbiya ya ki ɗaukanta. Domin tambaya ɗaya za a yi, mijinta yana da rai? A ce yana da rai, ba ta da halin kirki. The conclusion kawai, ba ta da halin kirki. Ke ko a arewa, mu Hausa Fulani an koya mana kirari: namiji 10 ba uba 10 ba ne, namiji kanin ajali ya kashe ki ya kururuwan jana'izan ki, namiji buhun kaya, namiji tsantsan majina. Mahaifiyarki ne za ta je ta shaƙe mijinki a idan ba da shi. Mahaifiyarki ce za ta koya miki sata, ki ɗebi abincin miji kina kai mata. Mahaifiyarki ce za ki koya miki sauraron wani namiji, ta ce cousin ɗinta ne, ai ɗan uwanta ne, kaza kaza, ba tsari ba komai, ta koya miki. Sai mu wannan, in kina son ki zauna lafiya a matsayin ki na ƴa mace, ran da aka zo, shi yasa a courses da muke yi wa ma'aurata, dole ki tambaye shi wani kaya fi son mata ta sa. Idan za zannuwa kike sawa, ki sa zannuwa, ki kamshe, ki waye. To yanzu yana son skirt da blouse, yana son ki ɗame da jeans, yana so ki fito matan zamani, dole ki nemo su ki iya. Aure ya wuce tunaninki wallahi, it's not what you think. Idan yana so a ci abin an miki dining table, shi dining table baya burge shi, tabarma yake so a zauna, entertain him da tabarma. Idan ba shi yake so ba, if the kind of man da yana son abincin shi by 7 o'clock, by 7 o'clock yabancin shi is ready. Dole dole kawai ajiye tarbiyyar gidanku, ajiye tarbiyyar if you want to be successful a gidan aure. Ke barin gaya miki, mijin da muke da mata huɗu, haka Allah ya da namiji, you cannot escape that. Wallahi ko mahaukaci ne, wannan emotional contact da muke faɗa, ko mahaukaci ne baya mutuwa, yana nan. Zai ci abinci mummuna, zai sha ruwan kwata, zai yi datti shekarar shekaru baya, amma yana ganin mace ya san mace ce, ba zai mutu da zaman for you. Amma kuma a gidan auren ana tantancewa wace ce wace ce, waye waye. To wannan ne ake fighting for homemaker. Ke ce likitan mijinki, ke ce computer analyst ɗinsa, ke ce accountant ɗinsa, ke ce nurse ɗinsa, ke ce ƙawarsa, ke call me if you want to call. By the day ya ce yana ɗakin ki, jikin shi na bari, because duk logic ɗin kin sani. You know it. Duk logic ɗin kin sani. That's just the plain truth. Ya zo ya ɓata rai, kin masa kirari. Ya ɓata rai, kin masa waƙa. Eh, ni ma na mun waƙa. Ni ba? Eh, na ana mun waƙa. Kuna so muku ne? In muku mata waƙan da mijina ke mun, idan raina ya ɓaci, zai ce Mata suna ganin Juwaira ba za a ba su ba. Samari suna ganin Juwaira ba za a ba su ba. Gayu suna ganin Juwaira ba za a ba su ba. Sauka a hankali, taka a hankali, sauka a hankali, Juwaira sauka da sassauci 'yan mata. Guda nawa ke miki? Guda nawa ke miki? You cannot even do it because you are not ready to do the sacrifice in marriage. You are not ready to do the sacrifice. Wallahi tallahi matan arewa, na rantsi da Allah, da ana sha'awan a zuwa aure mata daga arewa. Saboda kimar mu da darajar mu da al'adar mu tana da kyau. Amma yanzu gudun mu ake. Gudun mu ake saboda halayyar mu. A je ki kina ihu a waje, a je ki kina ihu a waje, baki isa mace ba. Wannan shine part of bi'a. Zaki don a gurguje, malamai na tsaye, zaki abinci mai kyau, zaki sa suturan da yake so, zaki gyara ɗaki position ɗin da yake so, lokacin da yake da kina da sigan yi masa. He calls me. Lokacin da ake faɗa a kaina, an ɗauka ko sunana ne. An ɗauka ko sunana ne. Eh, ya kira ni, ya ce mun Precious. Abu mai mahimmanci yake kira na. Sunana he called me, banda a ce masa me sunanta na gaske, har cewa kai wa musulunta ne. Har yau ana faɗa, wasu na cewa musulunta ta mijinta Precious yake kiranta. Sun ɗauka haka ne. Kira shi suna daban-daban, mai martaba, ran kai daɗe, ran kai daɗe, why why. Idan kuma kin kina da quality time, akwai five languages of love. Idan baki iya su ba, part of it shine quality time. Quality time din da muke magana, ina quality time din da muke magana? Quality time, misali, bari baki quality time. Quality time shine kina da exams. Saboda rena maza da muke, saboda bamu da quality time a rayuwa. Kina da exams. Kina da exams a jami'a. Exams ne na fita. Sai mijinki ya dawo. Sai ya ce miki ga abokanansa sun zo kuma ke yake so ki dafa masa abinci. Wallahi 80% ɗin matan hall ɗin ba za su yi ba. 80% ba za su yi ba saboda baki da quality time. Kin mai da shi dan iska. Wannan makarantar ya fi miki don baki gane me ake nufi da aljanna ba. You don't know that, baki sani ba. So abin da ya dame ki shine tabbi jam. Baka ce dafa maka abinci ba tuntuni, sai da kaga za mu jarabawa. Sai wallahi ki zauna ki abincin ki je hall latti, na rantsi da Allah cikin iko Allah biyayyan aure zai saki ci jarabawa. Wa billahi azimu zaki ci jarabawa. Ba wannan ba, ranar sallah misali, ƴan uwanki ana taruwa a gida, ana meeting, ana komai, har kin shirya zaki fita, kin fita sai kira ki da Allah dan dawo mana, yi haƙuri. Gashi yanzu mamana ta kira ni, ta ce min a mata kaza, a mata kaza. Tuba kayan, tuba kayan. Ba za ki iya ba. Words of affirmation, wannan words ɗin me kike faɗa idan ran shi ya ɓaci? Mata magabata da suka fi mu daraja, suka fi mu kima, suka fi mu martaba, wanda aka stampin musu aljanna tun daga duniya, they were fighting for marriage. They were fighting for marriage. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ana cewa ita ne na huɗu a wajen kawo hadisai duk duniya, a little girl da sallallahu alaihi wasallam married. Duk labarin da ake na Nana Aisha, Nana Aisha, he only stayed with her shekara 9. Yarinya ne kankanwa. 9 years. 9 years. Ya rasu ya batta at the age of 18. At the age of 18 ya rasu ya batta. Amma she was so marvelous. Allah ya ƙara mata yadda. We don't learn from her. Ba mu koyi komi daga wurinta ba. Ba abin da muka koya. Babanta multi-billionaire ne, ba multi-millionaire ba, multi-billionaire ne Sayyidina Abubakar. Amma tana accounting cewa akwai lokacin da ta zauna a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam for 3 months. Wata 3 suna cin bakin abinci ne guda biyu, da dabino da ruwa. It was what they were taking. Bata kai garan shi gidansu ba, bata ce na gaji ba, because matar rufin asiri ne. Nana Asma, Allah ya kara mata yadda, ta aure Zubair bin Awwam. He only has a horse, doki ɗaya yake da shi. Doki ɗaya yake da shi a rayuwarsa. Za ta yi tafiya, ana kimanta o kulman kamar daga Bauchi zuwa Kano, kamar tafiyan 300 and something kilometers za ta taka, ta je ta kawo ruwa, ta kawo ruwa na doki, ta kawo ciyawa, har tana business ɗin wannan ɗin. Amma she was respecting her marriage. Su aka masa alƙawarin aljanna. Nana Fadima, Allah ya ƙara mata yadda, ce mata aka in bata yi hankali ba wata mata ta riga ta shiga aljanna. Just to say, ke kina zaune ki ce ai mijinki gwamna ne, wani kansilan ƙauye, a'a wani mai unguwan ƙauye, kina wani ƙafafa. Ba ta yi wannan ba, sai ta ce bar ta ga waye wannan matar. Wannan matar da aka ce za ta riga ta shiga aljanna, wace ce wannan matar? Ta je ta duba ta gani. Words of affirmation din kenan da masana suka yi magana yanzu, shi za mu yi magana. Words of affirmation, magana mai ratsa zuciya, shi za mu yi magana shi yanzu. Wannan matan da ta keta ta shiga, Bayan ta Nana Fadima sai ta je gidanta, Allah ya kara mata yadda, ta je gidanta ta yi sallama, maki tsiya ne. Tana zuwa ta ce mata, a sanda zuwa, sanda. Ta ce ta zo kitso. Ta ce, "Wayyo, kin makara, mijina ya riga ya fita." Wallahi 80 to 90% of women na idan yar shugaban kasa ta zo ko yar gwamna, zaki kitson dan a ce kina ma yar shugaban kasa kitso. In auren zai mutu ya mutu. Eh, saboda ki san darajar auren ba, ke burin ki ne ya cika. Kina nan kina fama cewa, kina nan kina fama saboda a ce miki, eh, a abin da nake ji da shi shine ai ni nake mata kitso. Ta ce ki haƙuri, ki tafi ki dawo gobe. She left. Ta tafi gobe ran ta gwada ta, ta ga wani irin ladabi da biyayya take wa mijinta. Sai ta ɗauko ɗanta Hassan, tana da Hassan da Husaini wanda ba haife su a yan biyu tare ba, kunika ne. Ta ɗauko shi sai ta zo. Bayan sun gaisa ta ce, "Ah, wannan ɗanki ne?" Ta ce, "Eh, ɗana ne." "Me sunansa?" Ta ce, "Hassan." Ta ce, "Wayyo, na ce wa mijina jiya kin zo ke kar," because ba ta so ta yi ƙarya. Ke ko ƙarya, unguwa za ki ce ƙarya, gidanku za ki ce ƙarya, ya ba ki ce fare ƙarya, komi ƙarya, maƙaryaciya. Eh, ya tashi sai ta ce to za ta tafi, amma ban gaya mishi, amma gobe zan gaya mishi za ki zo da Hassan. Ba ta zo da Hassan ba fa, sai ta canza Usaini. Ha, wannan yaron kaman ba na jiya ba. Ta ce, "Eh, na jiya Hassan ne, wannan Usaini." Ta ce, "Allah sarki, Hassan na ce masa, ban ce masa Usaini ba. Sorry, eh, Hassan na ce masa, ban ce masa Usaini ba. Ki yi haƙuri, zan ƙara gaya masa." Mijinta da ya dawo bayan ta faɗa ya ce, "Na roƙe kin za ta kwashi duka dangin su ta zo ki mata kitso." Da aka zo aka fara kitso, sai ga miji ya zawo ya sallama, irin maza masu sanin kima da darajar aure. Da ya sallama ba shiga zai bace ni da gidana, a sai tsaya waje. Tana jin muryarsa sai ta ce mana na Fatima, "Tashi, tashi, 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 shiga ɗaki, ga mijina. Ke ko ƙawarki ta zo an sa serving spoon, ta fi ki kyau, ta fi ki komi, ana serving. In zai fita wai ke yar iya yi, yar boko, honey, da Allah please help me, ga ta nan dan sauke min ita da Allah hanya." Sun fara soyayya, kin fi kowa daga, ni za ki ci amana na, ni za ki ci amana. Waye gaya miki? Waye ke ki? Waye ya ke ki? Ya bayan ta zo ta shiga, ta je ta shimfiɗa tabarma, ta kawo ruwa, ta kawo handkerchief, ta je ta tarbe shi, tana share, ta karɓa itacen tukunna, tana ce, "Allah ya saka maka alkhairi da alkhairi, yanda ka rufa mana asiri, Allah ya rufa maka asiri duniya da lahira, Allah ya ɗaukaka ka, Allah ya waye." Tana ta ga words of affirmation, tana gaya masa magana na karamci, magana na jin daɗi, magana na martaba. Ta je ta kai shi ta ya zauna, ya sha ruwa, ya samu nutsuwa. Bayan ya samu nutsuwa sai ta ce masa da ni da Nana an Nana Fatima fana kallon ta window tana lega su, "Ke ina kike zuwa koyan auren ki yau? A Hausa novel? A Zera kike koyan aure? A ina?" Sai a ganki ga ki har mata, amma kullum mijinki has a problem with you. To wannan shine za mu gyara. Abu na biyu da malamai suka yi magana a kai, sai suka yi maganar cututtuka. Cuta na farko shine rabuwa da imani da yawon biye-biyen bokaye da 'yan tsubbu. Bari gaya muku latest magani da aka samo yanzu. A samu matar musulma haihuwan uwa uba wanda Allah ya yi mata ni'imar musulunci, ta je wurin matsafa arna, su je wurin matsafa arna su ba wa kare abinci ya ci. A sa magani a cikin abincin, kare yana cin abincin zai yi amai, sai a tara man, a busar da aman, a kashe karen, a cire hantan, what you call zuciyan karen, a hada, a busar, a daka, a yi magani, a zuba wa miji a cikin kare. Matar musulma ta ɗebi hailarta, ta yi rubutu, a yi rubutu a allo, a wanke, a yi da zoɓo, a bashi ya ci. Matar musulma ta sa nama ɗanye al'aura, ta sa tuwon da ta yanka loma al'aura, ta fitar, tana haila, a cikin haila za a sa shi a fitar da shi, a yi magani a bawa namiji. Wani an kashe shi a Maiduguri of recent. Shi gurjiya zai baki guda bakwai ki haɗiye. Idan kika haɗiye gurjiya guda bakwai, sai ki tafi gida, zai fita a bayan gari, za ki tsine a cikin bayan garin. Sai a nemi jaka mai naƙuda. In aka samu jaka mai naƙuda tana aihuwa, sai a cire mahaifar, sai a haɗa da wannan gurjiyan cikin kashin, da shi ake yin magani a bawa maza su ci. Matan Hausawa, matan Hausawa, matan musulmai, da wannan zaki kama miji. To rabuwa da imanin ki is the worst of all. Wallahi muna hall ɗin nan, balil insana ala nafsihi basira. Kowace ta san kanta. Mu rufa ma kanmu asiri tun muna gane ganin juna. Masifan fyaɗe yau, Masifan zinace zinace, masifan luwaɗi, mata muna daga cikin kason wannan masifa doron ƙasa. In har muna da kima, muna da daraja, in har za mu bi Allah, mu bi sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mu shiga ɗaki, mu yi ibada, mu yi wa Allah kuka. Mu ake molesting kullum. Kowace gwamnati ta zo, za su ce gender based violence, gender based violence, gender based violence. What have we done about the gender based violence? Me muka yi? A matsayin ki baki yadda da ubangijin da ya hallace ki ya hallace ni bane? Baki yadda da Allah zai mana ba? Wa billahi azimu rahmani, babu wanda ya isa ya mana sai ubangijin sammai bakwai, ubangijin kasai bakwai. Let's fight for it. Amma go and ask yourself, ke kaɗai a ɗaki, ya relationship ɗinki da mijinki, ya relationship ɗinki da ƴaƴanki? Ask yourself, wani irin cuta kika masa? That is enough reason. Wallahi idan ban mai da hankali, mun ɗauka wasa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce da aka Isra'i da Miraji da shi, an ga mata ne suka fi yawa daga cikin al'ummar sa jahannama. Mun ɗauka wasa ne? A cikin mu musulmai yau, a ce wai yau ya mace tana ba wa ƴar uwanta sadaki wacce aure ta ƴar lesbian? Tun da kike a tarihin duniya, tun zamanin annaba, kin taba ganin an yi auren jinsi da jinsi? Mun taba gani? Amma zamanin nan ana yi. Matar aure ki zama yar maɗigo, kina cutan mijinki. I had a confession, wani yayi confession ɗin to me. Tafiya yayi, zai tafi east, zai tafi garin Inyamurai da tumatir, kayan gwari. Motar su ya lalace ta hawan Kibo. Da mota ta lalace ta hawan Kibo, sai ya ce musu to tun da shi yana garin mota ne, bai yi nisa da Bauchi ba, bari ya juya ya dawo kan gobe zai ɗauko makanikin su su kwana. Gobe zai ɗauko kawai makanikin da ya saba da motan, kawai za su dawo. Ya ja mota, yana ɗakin uwar gidan shi. Yana zuwa shiga ɗakin uwar gida bai ganta ba. Ya nema ya nema bai ganta ba, sai ɗansa ya ce, "Ai baban baka nan, tana ɗakin anti ne." Ya shiga ya gansu red handed, matansa guda biyu suna maɗigo. Red gidan ko a jikinta. Wannan shine cuta da yake bibiyar mu. Cutan biye-biye. A cikin biye-biyen da zaki shi yasa kullum muke faɗa, there are so many things da zaki gyara jikinki. A cikin abubuwan da zaki gyara jikinki, rake wannan da kike sha. Muna maganar lactic acid, mun yi maganar lactic acid, mun yi maganar lactic acid. Rake, idan kika sha rake, ki tara dusan rake. Ki samu kanunfari, ki samu minan nas, ki mixing, ki samu farin mixing, ki mix, ki rufe shi. Idan kika rufe shi, yayi 24 hours, ki dinga sa shi a garwashin wuta, kina tsuguno a ciki, yana gyara lactic acid. That's just it. Idan kika yi shi, itacen kuka da kika sani, itacen kuka ya da cikin abin da yake gyara ya mace. Idan muka jera yau, za a jera, there are so many things of wannan ba da ka nake faɗa ba, it is what I sat in the class and read. That you should know. Amma dai abu na uku da muke so magana sai ne kyama. Bari malam Najeriya na kyama. Kyaman nan da muke magana shine namiji wani yana da kyama. Kullum na faɗa, ku san halayen mazajen ku. Ku san halayen mazajen ku. Kyama, wani naga auren da ya mutu ba don komai ba, saboda ya zo zai ɗauki plate, sai ga ruwan da take wanke wanke da shi, sai ga kuda a ciki. Na rantse da Allah, sai da ya shekara baya cin abinci. Karshe ya ce aka roƙe shi, ya ce wallahi ba zai iya ba. Karshe aka raba saboda kyankyamin sa. Ke za ki bar kai sai ki dinga wani abu haka, wai wai wani abu wasu sakan ma wani iri, wai haka haka haka. Kai ba kitso. Mace ba ta tsufa. Ba za ki gyara jikinki ba, ba za ki komai ba, sai ki zauna miji ya fita. Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ka fita waje ka ga mata da ta karaya da kai ta kwanta maka, come back to your wife. Ya zo ya same kin sake nono mil 9, kafa fasau kaman za a sa sule guda 20 a cikin kafanki. Ki bazar bazar, gida wari, wanke wanke a can, share a can, ya fita ya tafi. A zaure zai miki Allah ya isa. A zaure zai miki Allah ya isa. Ba wannan ba, an zo kwanciya sai ki zo ki kwanta wani iri, ga kina wani iri, gan baccin ma da zaki sa attractive baki da shi. Baki iya ba. Karkashin gwadonki daga kwanuka sai kuda sai beraye. You cannot do it. Duk inda ya numfashi cobwebs. Ba za ki iya ba. Ko ina datti. Sai kosawa. Mun yi guda uku a gurguje, sai malamai suka yi maganan kosawa. He's tired of you. Kullum idan ya zo zai ganki kawai da kalar riga ɗaya. Inda dai ya barki a wannan dakalin kin baza kafa ɗin nan, kin saki duwawu mil 9 a ƙasa na wurin dai kullum. Zai zo kina ɓare gyaɗa ko kina wani abu. Ka dawo ne, sai ya kwala miki ihu tukuna ki kawo masa ruwan wanka. Sai ya yi magana da ƙyar tukuna ki ba shi abinci. Kina zaune a wurin. Baki ma san darajar miji ya fi na ƙawa ba, ya fi na gidanku iyayenki ba, baki sani ba. Mamanki tana zaune, mijinki ya zo, ba za ki tashi ba.
Are you ready to compare your husband with your mother? In mun yi magana sai a ce mu kabilu ne ko? Mu kabilu ne. Kin san aljannan kabilu daban ne. Don't fight for it. Don't fight for it. Muna ganewa? Sai tabo da muke wa maza, wannan su ne guda biyar: bi'a, cututtuka, kyama, kosawa da tabo. Shine na biyar. Tabon nan shine magana, baki da magana mai daɗi. Kullum ki zage shi, ki zage baban shi, ki zage maman shi, ki ce in ka isa aihuwar kaza da kaza, in kai dan, ki kira sunan maman shi, kira sunan baban shi, ka sake ni. Sai ya sake ki, fi kowa kuka, kina bin boka lungu lungu, sako sako, kwararo kwararo, ya mai da ke. What are you going to do? Wallahi mata muna, ni ban taba ɗaukan ɗa namiji as a big deal ba. Ban taba ɗaukan ɗa namiji as a big deal ba. Akwai wata mata na ce mata Alfaya, a irin tarihin da da nan, tarihi da za a je kawai ba lokacin ba musulunci ba waye, ana ba labari, an ce ta aure maza 1000. A cikin tarihin ta ne malamai suka cire wasu maza guda 10 ake analysis a kansu. Ta ce ba ɗa namijin da mace ba za ta iya zama da shi ba. Kuma da gaske ne. A gidanku za ki gane ce kai da Allah mijinta ya cika faɗa, amma matan nan ya take da shi sai Allah. Da gaske ne. Da gaske ne, because you know how to talk to him. Sai ya ɗebo faɗa, ce ran kai daɗe. Kirarin nan da kuka gani is very important. It's very very important wallahi. It's very important mace ta iya kirari wa mijinta, is very important. Haka kai ki zo yana zaune, wani yana fitan yana zaune, ki ci ya ci, ku ci abinci tare, baki iya ba. Baki san yana zaki aika yara su tafi su je su kwanta ba. Yara kin koya musu zagi, ko ina wari, ba za ki tashi da safe ki ma ƴaƴanki wanka ki killace su ki gyara su ba, ba ki ba. Wallahi aikin da yawa gaskiyan al'amari. So abin da nake so shine ku boosting jazibiya. Idan mata muka boosting jazibiya, da ikon Allah za mu samu zaman lafiya a gidan auratayya. Sannan ki daina wasa da sallah. Ki daina wasa da sallah, ki daina wasa da ibada. It is very important. Sannan kar ki zama mace mai rowa. It helps you a matrimonial home. Kuma ki daina ɗaukan abin da ya riga ya wuce kina maimaita shi. Ba namijin da yake son mace mai mita. Ba ɗa namijin da yake son mace mai mita. Abin ya wuce ki bar shi ya wuce. Kuma dama an gaya miki ke you are going to be for life with him alone. Dinga mita, ki dinga ƙananan magana, ki ta ƙananan magana, kina fama, kina fama. You cannot do it. Ah, in miji ya zo kaza kaza, bara ki zo zaki. Akwai matan da na gani a Potiskum. I was so impressed wallahi, gidanta na kwana. Waya mijinta idan ya kira waya, waya idan ya kira waya akan dan kika ce taimakon maza ne da kike yanzu, mazan da da ake faɗa, maza magabata suna na Khadija, Allah ya kara musu da ba su taimake maza ba. Ta idan kunne ya ji kira, Allah ya mana albarka, Allah ya ƙara mana haƙuri da juriya. Wallahi ba big deal ba ne, ba big deal ba ne. Mu zamanto masu mana, mu yi haƙuri. Kowace mace da irin jarabawa ta mata, dole mu danne kanmu, dole mu bawa kanmu haƙuri. Mu ne a ƙasa, ko baka ba ne, da matan ake samun nutsuwa. Mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, mu yi haƙuri. Da wanda nake cewa ashhadu an.